Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yau cikin yardar Allah zan ansa tambayar da mutane da yawa sukan yi min ita lokaci zuwa lokaci dangane da wani tsohon rahoto da masu binciken kimiyya da fasaha na ƙasar Rasha suka gudanar a kan wani baraguzan katakwaye da aka samu a tsibirin Ararat, ko a ce Araratus, da ke daura da tekun Caspian, wanda masu binciken suka bayyana cewa an gano wani rubutu a jikin wannan katako wanda yake ƙara tabbatar da cewa wannan katakwaye ɗaya ne cikin katakwayen da aka ƙera jirgin Annabi Nuhu alaihi salatu wasalamu da shi. Kuma wannan katako an samu ɗaya daga ciki ɗauke da wani rubutu wanda yake nuna annabin Allah Annabi Nuhu ya yi kamun ƙafa, ya yi addu'a, wanda ya yi kamun ƙafa, wato tawassuli kenan, da Annabi Muhammadu da iyalan gidansa, wato Ahlul Kisa'i, su ne Muhammad, Ali, Fatima, Hassan da kuma Hussein. Saboda haka mutane da yawa sukan turo min tambayoyi akan sahihancin wannan bincike, shin ya faru, an yi shi ko ba a yi shi ba? Akan wannan yau zan yi Allah yadda tsokaci na da kuma sharhi na akan waɗannan al'amura. A ci gaba da sauraron mu a Nurul Haq News, hasken gaskiya. Za a iya samun mu a tashar mu ta Nurul Haq News da ke manhajar YouTube domin samun cikakkun karatuttukanmu waɗanda suka wuce ka kake bincike kake neman su domin ka samu. Idan an je can, insha Allahu za a iya samun su can. Allah ka dafa mana, ka yi riko da hannayenmu, ka ba mu ikon bayyana gaskiya. ‘Yan uwa, tun a shekarun 1951 masu binciken kimiyya da fasaha na ƙasar Rasha wanda suke ci gaba da bincikensu a iyakokin Rasha na wancan lokaci, musamman a bakin tekun Caspian, wanda a yanzu iyaka ce Rasha, Turkiya, Armenia, Georgia da kuma wani yanki na Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Amma a shekarun 1951 ƙasashe irin su Kazakhstan, Armenia, Turkmenistan, Azerbaijan duka a wancan lokaci suna cikin iyakar Rasha ne, saboda haka dukkaninsu iyakokin Rasha ne. Wayannan masana na kimiyya haɗaka ce ta masana masu bincike akan ma'adanan ƙasa, wato geologist, da masu bibiyar kayayyakin tarihi tsofaffi da aka gada daga iyaye da kakanni, wato archaeologist. Bincikensu ya kai su zuwa ga wani lardi wanda ke ɗauke da manyan tsaunuka wanda ake kiran shi da suna tsibirin Ararat, ko kuma a ce da shi Araratus Mountain, wanda a yanzu yake tsakanin iyakar Turkiya da kuma ƙasar Armenia. Kada a manta, Armenia nan fa da can Rasha ce. Saboda kada ka ruɗu ka ji an ce Armenia da Turkiya, sannan kuma scientists na Rasha sun shiga suna bincike a wata iyaka da ba iyakarsu ba. An cire waɗannan ƙasashen Armenia da sauransu ne bayan fasa haɗaɗɗiyar Soviet Union a shekarun 1990. Ba ma ita kaɗai ba, ƙasashe ne da yawan gaske aka ɓalle su daga ƙasar Soviet Union wacce muke kira da Rasha a yanzu. Zan karanto ƙasashen saboda ragowar ƙasashen ma binciken zai biyo ta kansu, saboda mu riƙa tafiya a waye kuma mu riƙa gane al'amura a yadda suke. Ƙasashen da aka cire daga Soviet Union a wancan lokaci zuwa yanzu akwai ƙasar Armenia, ƙasar Azerbaijan, ƙasar Belarus, ƙasar Kyrgyzstan, ƙasar Estonia, ƙasar Georgia, sai ƙasar Turkmenistan, ƙasar Kazakhstan, ƙasar Latvia, sai ƙasar Tajikistan, sai ƙasar Ukraine, ƙasar Lithuania, sai kuma ƙasar Moldova. Wayannan ƙasashe duka an cire su daga ƙasar Soviet Union ce wacce ake kira Rasha yau a shekarun 1991. To bari mu ce wa uwa, yanzu na san an fahimci abubuwan yadda suke. Wannan rahoto ya faru tun shekarun 1951 ne, saboda haka a lokacin ba a yayyanka Rasha yiwuwar haka ba. Wayannan ƙasashe da ake kallon su makota a yanzu duka a wancan lokaci suna cikin Rasha ne, ko a ce Soviet Union. Wayannan masana bincikensu ya kawo su wannan tsibiri da ake kira Ararat, ko kuma a ce the Mountains of Araratus, wasu kuma suna kiran shi the Mountain of Codians.
Tsibiri ne mai tsayin gaske da kuma manya-manyan duwatsu. Shi wannan tsibiri, tsibiri ne da yake ɗauke da manyan tuddai da kuma wata mahaɗa a sararin samaniyarsa. Kamar dutse ne ya taho can samansa sai kamar wani kwarmi, inda wurin zai iya zama kamar ma'ajiya ko kuma wani kamar murhu, wurin da zaka iya ajiye abu. Zan bayyana hoton gurin yadda kowa zai gan shi insha Allah. Tambaya anan shine, meye alakar wannan tsibiri da jirgin Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam? Bari mu fara da ra'ayikan malaman musulunci, tunda mu musulmi ne. Mafiya yawan malaman musulunci sun tafi ne akan cewa wannan jirgi na annabin Allah Annabi Nuhu ya sauka ne a wani dutse da ke tsakanin Iraki da Turkiya. Wasu kuma sun ce wannan jirgi ya sauka ne a lardin wata ƙasa ko kuma wata daula a wancan lokaci da ake kira da wannan guri ko ita ce masarautar Urdun. Shi ma wannan ra'ayika ne na malaman musulunci. Bari mu bi su ɗaya bayan ɗaya don mu kalli ittifaƙinsu a duniyar wancan lokaci da kuma duniyar yau, musamman daga lokacin da aka fara wancan bincike zuwa yanzu. Masu cewa a lardin ƙasar Urdun ne, ma'ana yankin Kurdawa, wato Kurdistan, daula ce da ta kafu wanda Kurdawa suka samu cikakken iko kuma suka kafa babban masarauta a wani yanki na Iraki, Iran da kuma ƙasar Turkiya. Kamar za ka iya kace wannan masarauta ta Kurdistan ta kafu ne a kan iyakar Iraki, Turkiya da kuma Iran. Kowane yanki ta gutsiri yankinta ta kuma kafa kanta a wannan yanki. Za ka iya yayyanka ta har gida uku, wani yanki zai fada ƙasar Turkiya, wani yanki zai fada ƙasar Iraki, wani yanki zai faɗo ƙasar Iran. Kun ga masu ra'ayin cewa wannan jirgi ya fada ne a yankin masarautar Kurdistan, kaga sun faɗi gaskiya. Tunda tabbas idan mun kalli taswirar wannan masarauta ta Kurdistan, za mu ga a wancan lokaci tsibirin Ararat yana cikinta, wanda kuma wannan guri shi da gurin da har su kansu malaman musulunci suka amince da cewa a nan ne jirgin Annabi Nuhu ya sauka. Wannan daula ta daɗe a matsayin ƙasa mai iko a wannan yanki har zuwa ƙarshen 1925, lokacin da Birtaniya ta yi nasarar kayar da daular Ottoman Empire da ke Turkiya. Kuma Kurdawan dai su suke riƙe da kambu na tsohuwar daular nan wacce ta ma taɓa mallakar duniya, kamar yadda mun gabatar a tarihi, wato Mesopotamia. Yan uwa, a nan gurin za mu ga cewa masu wannan ra'ayi ya tabbata a kan cewa sun faɗi gaskiya. Sai mu tafi masu cewa abin yana tsakanin ƙasar Turkiya ne da Iraki. A nan ma dai ina zaton ba sai na yi dogon bayani ba. Ƙasar Turkiya da Iraki, idan mun kalli zirin wurin a taswirar zamani ta yanzu, za mu ga tsohuwar taswirar Iraki ta wancan lokaci, wannan tsibiri na Ararat yana cikin Iraki, kafin daga baya, bayan faɗuwar wannan daula ta Mesopotamia, gurin ya koma ƙarƙashin Turkiya, musamman lokacin kafa daular Ottoman Empire, lokacin da suka fara mamaya. To tun a lokacin wannan tsibiri ya koma hannun Turkiya. Kun ga dai anan ma masu wannan ra'ayi su ma suna kan daidai, saboda duk lokacin da mutum zai yi rubutu, zai yi rubutu ne da masaniyar da yake da ita akan zamaninsa. Ɗan ƙaramin misali don mu gane, duk wani mai tsasanin tarihi da zai yi rubutu akan Najeriya ko arewacin Najeriya yana farawa ne daga shekarar 1914. Kafin wannan lokaci ba a san wani abu Najeriya ba, saboda haka duk rubutun da za a yi a arewacin Najeriya za a yi rubutu ne akan matsalar iyakan mulki da kuma jagoranci na daular Shehu Usman Dan Fodiyo na Sokoto, saboda ba a ma kafa Najeriya ba, ba a ma haɗe kan Najeriya ba. Wannan shine ɗan ƙaramin misali da na bayar, saboda haka wanda zai yi rubutu a wancan lokaci zai ta rubutu ne ba da sunan Najeriya ba. Misali na biyu shine Kano da Jigawa. Da duk jiha ƙwaya ɗaya ce, a shekarun 1990 ne aka yayyanka ta, aka ware Kano, aka ware Jigawa. Duk wanda zai yi rubutu akan Jigawa ko akan Kano a wancan lokaci da ba a yi wannan yanke-yanke ba, zai yi magana ne kawai kan Kano, amma iya nufin har da Jigawa, saboda lokacin ba a yayyanka ko ina ba. Yan uwa, ina fata an fahimci wannan. Zan ci gaba. Wannan a ɓangaren musulunci kenan. Bari mu za ku da gaba. Akwai wani kasurgumin shehin malami masanin tarihin Yahudawa, wato Flavius Josephus. Tun a ƙarni na ɗaya ya bayyana cewa in the first century, Jewish historian Flavius Josephus claimed the remaining pieces of Noah Ark had been found in Armenia at the Mount of Cordian, which is understood to be Mount of Ararat in Turkey.
Wannan kasurgumin malamin Yahudawa na tarihi ya bayyana cewa tun a ƙarni na ɗaya, ‘yan uwa, ana maganar fa shekara 2000 da ta gabata. Wannan magana ta faru tun gabanin turo Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da kusan shekara 500. Wannan shehin malamin Yahudawa ya bayyana cewa an samu baraguzai na jirgin Annabi Nuhu, an same shi a wani yanki na ƙasar Armenia wanda ake kiran gurin da suna tsibirin Cordian, wanda kuma a yanzu duniya ta fi sanin shi da suna Ararat da ke ƙasar Turkiya. ‘Yan uwa, mun ji ra'ayin Musulmi, mun ji ra'ayin Yahudawa, saura ra'ayin Nasara, wato Kiristoci, akan ina ne wannan jirgi na Annabi Nuhu yake. According to Bible, Nuhu Ark come to rest on the mountain of Ararat after the flood. This location is generally believed to be in the Ararat region in Turkey, according to the Biblical Archaeology Society. Daga ɓangaren masu addinin Kiristanci kuwa, masana kimiyyar adana kayayyakin tarihi da kula da shekarunsu na Kiristocin duniya sun wallafa cewa lallai jirgin Annabi Nuhu ya sauka a tsibirin Ararat bayan gagarumar ambaliyar ruwa. Sun ƙara da cewa dukkaninmu mun amince da cewa wannan guri a yanzu haka, wannan tsibiri yana cikin wani yanki na ƙasar Turkiya, wato tsibirin Ararat. ‘Yan uwa, a yanzu dai na san kun fahimci mun sami ittifaki tsakanin Musulmi, Yahudawa, Kiristoci akan ina ne wannan al'amari ya faru. ‘Yan uwa, yanzu zan ci gaba da asalin rahoto na binciken 'yan kimiyya na mutanen Rasha, ko kuma a ce Soviet Union ta wancan lokaci. Wannan jami'ai bincikensu ya kawo su wannan tsibiri garin haƙe-haƙensu da kuma neman bayanai kan abin da ya kawo su na lalubar ma'adanai da kuma ababen kayan tarihi. Wannan tim sun ci karo da wasu ɓaraguzan katakwaye wanda ya ɗauki hankalinsu, ganin yanayin waɗannan katakwaye ba katakwaye ne zubinsu da kuma ƙirar da aka yi musu ba da kalar ci gaban wannan zamanin ba ne. Lallai abin nema fa ya fara samuwa. Hankalinsu ya kai kan waɗannan katakwaye, inda suka mai da hankali gurin haƙa da kuma bibiyar inda za su samu ragowar waɗannan katakwaye. Bayan ɗaukar lokaci da kuma haƙa mai zurfin gaske na gurare masu faɗin gaske a gefen wannan tsibiri na Ararat, ko a ce da shi Aratus, sun yi nasarar ƙwaƙulo irin waɗannan katakwaye har guda bakwai. Masana kimiyyar kayayyakin tarihi da kuma daɗewarsu, wato archaeologist, sun fara gwaji akan waɗannan katakwaye don sanin shekarunsu, shi zai ayyana muhimmancinsu da kuma kalar irin jan hankalinsu da kuma darajarsu. Saboda haka sun fara amfani da na'urorin da suke da shi a wancan lokaci, irin su radiocarbon dating. Wannan inji ko kuma wannan na'ura tana fitar da bayanai na adadin zaman da abu a wannan duniyar ta hanyar amfani da ma'aunin carbon 14 in organic material. Wannan manazarta sun ƙara amfani da wata sabuwar fasaha ta wancan zamani wanda ake kiranta da suna EPR, wato electron paramagnetic resonance. Shi kuma an gina wannan na'ura ne don awo akan ma'aunin magnetic property da yake kan kowane material. Wayannan ma'aunai idan aka yi amfani da su akan kowane abu, za a iya gano adadin shekarun da abin nan yayi, saboda an yi amfani da substance ne na rayuwa. Saboda duk abin da ba a samu carbon a jikinsa ba, to babu rayuwa tare da shi kenan. A zamanance zai zama bai zama samamme ba. Saboda haka in dai akwai samuwarsa, to za a yi awo akan samuwar tashi don a tabbatar da yaushe ne ya samu, tsawon shekaru nawa wannan sinadarin carbon ɗin da ya samar da samuwarsa da kuma tabbatarsa ya daɗe a tare da shi. Ta haka ake ɗauko lissafin shekarun daɗewa abu a duniya. Masanan sun kai ga auna wa'annan katakwaye da suka samu a wannan guri da wa'annan injina. To sakamakon da ya fito musu shine wannan katakwaye sun ɗauki dubban shekaru. Da suka yi lissafin wannan shekaru da kuma tarihin da wannan dutse yake da shi, da suka tabbatar da cewa lallai wannan katako da suka samu katako ne daga jikin katakon da aka gina jirgin Annabi Nuhu da shi, wato Safinatu Nuh. To daga nan sha'anin binciken ya fara nisa. A cikin wayannan katakwaye guda bakwai, akwai wani katako guda ɗaya da aka samu, wanda a jikin wannan katako an samu wani irin kalar rubutu, wanda wannan rubutu babu mai jin wannan yaren a cikin dukkanin mutanen da suke wannan bincike. Kuma ragowar katakwayen a jikinsu akwai ɗan lahani da yake nuna daɗewarsu Amma shi wannan katakon mai rubutun bai lahanta da yawa ba, hasali ma dukkanin rubutun idan an gamu da wanda ya iya karatun rubutun zai iya karanta shi tiryan-tiryan, ba lallai ya rasa wani wasali ƙwaya ɗaya na abin da yake jikin wannan allo ba. An yanke shawarar cewa wajibi a sanar da masana duniya, domin wannan al'amari ne da bai taƙaita a ƙasar Rasha kaɗai ba, al'amarin duniya ne baki ɗaya, kuma al'amari ne da yake da alaƙa da addinai. Saboda haka wannan bincike yana buƙatar masana na duniya, kowa ya zo ya saka hannunsa domin a tabbatar da menene wannan wanda aka gano, kuma wani saƙo hakan ke ɗauke da shi. Soviet Union ta wancan lokaci ta kwarmanta wa duniya cewa ana buƙatar masana daga ko'ina daga duniya waɗanda suka shafi wannan al'amura, musamman nazartar wannan katakwaye da kuma ƙara samun tabbaci akan shin waɗannan katakwayen suna da alaƙa da jirgin Annabi Nuhu. Sannan kuma ɓangare na biyu, an ga wani rubutu a jikin ɗaya daga cikin katakwayen. Wannan katako da yake ɗauke da wannan rubutu, menene a cikinsa? Wannan buƙatu guda biyu sun sa an kwarzanta bayanai ga masana, musamman masana nazartar tsofaffin yarurrukan da aka daina amfani da su a duniya, wanda akan same su a tsaffin jami'o'i na duniya, ɓangaren nazarurrukan harasan da suka ɓata a duniya, domin akan samu lokaci zuwa lokaci irin wasu abubuwa da suke da alaƙa da wasu yarurruka na baya. Dole ana buƙatar irin waɗannan masana don su riƙa bayyana irin waɗancan bayanai. Nan take a gwamnatance aka kafa majalisar masana ƙarƙashin gwamnatin Rasha ta wancan lokaci, wato Council of Experts by the Russian Government. Kuma wannan majalisa ta masana an jingina ta ƙarƙashin cibiyar bincike ta ƙasar Rasha. Kuma wannan majalisa ta ƙunshi wasu jigajigan mutane masana a wayannan ɓangarori, kowanne shine ƙurin kusa ɓangarensa a duniya, har mutum bakwai. Na farko akwai Professor Solomon daga Jami'ar Moscow, sannan akwai Professor Ifhan Hino daga Kwalejin Luluhan ta ƙasar China. Na uku akwai Mr. Mashio Lufaruk, jami'i ne na musamman a hukumar adana muhimman al'amuran sirrika na duniya, wato Fossils. Na huɗu, Mr. Tomal Guru, malami a Cape College. Na biyar akwai Professor Defaka Lenin Institute daga cibiyar bincike ta ƙasar Rasha wacce ake kira da Lenin Institute. Na shida akwai Mr. M. Ahmad Kolad daga cibiyar Zcomen Research Association. Subhanallah. Sai na ƙarshen su, wato na bakwai, shine Major Koto daga Stalin University, wato Jami'ar Stalin. Kamar yadda na faɗa muku, akwai buƙata guda biyu akan wannan bincike. Buƙata ta farko ita ce ana son a ƙara tabbatarwa da duniya cewa shin wannan jirgi ko kuma waɗannan katakwaye da aka samu da gaske suna da alaƙa da jirgin Annabi Nuhu? Abu na biyu kuma shine menene a jikin wannan allo ko kuma katako da aka samu da rubutu a jikinsa wanda ake sa ran a cikin wannan jirgi yake. A ƙarshen shekarar 1952, wannan masana suka fito da rahoton cewa sun ƙara tabbatarwa da abin da yaransu na baya suka aiwatar na cewa wannan jirgi ko kuma wannan katakwaye suna da matuƙar alaƙa da jirgin Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam. Sun yi confirming akan wannan bayan sun kwashe lokaci suna wannan bincike. Saboda haka yanzu wannan ya ba su damar shiga gaba ta biyu: menene a jikin wannan allo? Wannan masana ƙarƙashin wannan council ko wannan majalisa ta masana wacce take aiki ƙarƙashin cibiyar adana manyan bayanai da kuma bincike ta ƙasar Rasha sun kwashe har tsawon wata 8 suna nazarin da kuma binciken wannan rubutu. The Board of Experts was appointed by the Russian government under its research department to investigate the language of the wooden plate. The board started its work from 27 January 1953. Saboda haka gwamnatin ƙasar ta Rasha ta ƙaddamar da wannan kwamiti ko kuma wannan majalisa tare da ba su cikakken ikon aiki don binciko bayanai meye wannan yare yake ɗauke da shi, musamman na wannan katako, wani yare ne kuma me yaren yake nufi. Za su yi aiki ƙarƙashin cibiyar ko kuma ɓangare na musamman na bincike na gwamnati. Kamar yadda na faɗa, wannan masana sun karɓi wannan aiki kuma sun kwashe wata 8 suna binciken wani yare ne kuma me ake nufi da wannan rubutu. Na farko, masana sun yi nasara ta gano wannan yare. Sun ce an yi amfani da tsohon yaren Samani language, ma'ana yaren Samani, da shi aka yi rubutun da yake jikin wannan katako.
Ko kuma mu ce allo. Sannan sun samu nasara ta fassara duk abin da wannan rubutu yake ɗauke da shi, suka gabatar da wannan rahoto ga gwamnati. Ga kuma fassarar abin da suka gano ɗin. Mr. NF Max ƙwararre ne masani akan tsofaffin yarurruka na duniya daga ƙasar Birtaniya a garin Manchester, daga jami'ar Manchester, ya fassara abin da wayannan masana kimiyya suka gano daga yaren Rashanci zuwa yaren Turanci, inda ya yi wannan fassara kamar haka. Abin da aka gano a cikin wannan jirgi, wanda wannan jirgi dukkaninmu Musulmi da Kirista da Yahudawa duka mun san waye a cikin wannan jirgi. Littafanmu cike yake da labarinsa, Annabi Nuhu, Allah ya ƙara masa yadda. Annabi ne mursali. ‘Yan uwa, ku sani, Allah yana da annabawa 124,000, a cikinsu ya zaɓi wasu, dama ya ce tilkar rusul faddalna ba'aduhum ala ba'd. Ya wari guda 313 a matsayin mursalai, ma'ana annabawa da ya baba saƙo su isar da shi ga wasunsu. A cikin kuma 313 ya ƙara warar wasu, su ne guda 25, wanda Allah ya ba mu labarinsu a cikin Alƙur'ani, inda Allah ke cewa wasu na baka labari, wasu kuma ban baka labarinsu ba. Wayannan guda 25 su ne Allah ya ambata sunansu a cikin Alƙur'ani. Yan uwa, a cikin 25 ɗin ma Allah bai tsaya a nan ba, ya ƙara ware wasu, ya ware guda biyar, su ne ulul azama minar rusul, ma'abota azama minar rusul, ma'abota azama cikin annabawa. Duk annabawan Allah babu mai kimar su, babu masu darajar su, su ne guda biyar. Allah ya ba da labarin su a wa iza akhadha Allahu mithaqan nabiyyin. A cikin biyar din ya ware guda ɗaya, ɗaya tamkar da duka, ina nufin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara masa wasila, Allah ya ƙara masa fadila. To ƴan uwa, Annabi Nuhu ɗaya ne daga cikin wa'annan biyar ɗin da Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓa, ya ce da su ulul azmu minar rusul, kuma su ne ma'abota littafi. Annabi Nuhu ya zo ga al'ummarsa, ya kira shi zuwa ga shari'a, sun tozarta shi, sun yi karɓar kiransa, kamar dai yadda tarihin shi ba ɓoyen tarihi ba ne ba. Ƙarshe dai ya musu addu'a, kuma Allah ya karɓi addu'arsa, inda yake cewa rabbi la tadhar alal ardi min al kafirin dayyara, wanda amsa wannan addu'a Allah ya halakar da duniya baki ɗayanta, sai iya waɗanda suka shiga cikin wannan jirgi nasa, wanda akan jirgin muke magana yanzu. Ga abin da yake rubuce a jikin wannan jirgi, ma'ana a jikin katakon da aka samu a jikin wannan jirgi. Annabin Allah ya rubuta a jikin allonsa cewa, "Oh my God, ya Ubangiji na, my helper, mai taimako na, keep my hands with mercy, ka dube ni da rahamarka ya Allah, with your holy bodies, da alfarmar bayinka ko kuma wa'annan jikuna masu alfarma a gurinka, Muhammad, Aliya, Shabar, Sabir, Fatima." Allah ka dube ni saboda alfarmar Muhammadu, alfarmar Aliya, alfarmar Shabar, alfarmar Shabir da kuma alfarmar Fadima. They are the biggest and honorable. Allah, wa'annan masu matuƙar girma ne, Allah masu alfarma ne a gurinka. The world established for them. Allah ka yi wannan duniyan ne duka domin su. Help me by their names. Ka taimake ni saboda alfarmar sunayensu. The plate is still preserved at the Center of Fossils Research in Moscow, Russia. If you have ever chance to visit a Soviet Union, you will be able to see the actual plate, and it will increase your faith in Ahlul Bayt. Wannan allo yana nan a adane a cibiyar bincike ta manyan ababen duniya na sirrukan Allah da ke Moscow, babban birnin Rasha. Kuma ko yanzu Allah ya hore ma ka samu damar shiga ƙasar Rasha, za ka iya ziyartar wannan cibiya domin ganewa idanunka wannan allo, kuma hakan zai ƙara ma ƙaunar Annabi da kuma iyalan gidansa. The translation was documented in the following newspapers. Wannan fassara ta wannan rahoto an bubbuga shi, ko in ce an wallafa shi a wayannan kafafen yada labarai, wato gidajen jaridu na duniyar wancan lokaci. Jaridar Weekly Mirror ta ƙasar Birtaniya ta wallafa wannan labari a ranar 28 ga watan Disamba shekara ta 1953. Ita ma jaridar Star of Britain da ke birnin London ta wallafa wannan rahoto a watan Januwarin shekara 1954. Jaridar Manchester Sunlight ita ma ta wallafa wannan rahoto ranar 23 ga watan Januwarin shekara 1954. London Weekly Mirror ita ma ta.
Ta wallafa wannan labari da wannan rahoto na Rasha ranar 1 ga watan Fabrairun shekara 1954. Babbar jaridar ƙasashen Larabawa, wato Basra Najaf, wacce ake buga ta Iraki, ita ma ta wallafa wannan rahoto ranar 2 ga watan Fabrairun shekara ta 1954. Jaridar Alhuda da ke Cairo, babban birnin Masar, ita ma ta wallafa wannan rahoto a ranar 31 ga watan March shekara ta 1954. Jaridun duniya sun ci gaba da wallafa wannan rahoto tun daga lokacin da aka gabatar da shi shekara ta 1953. Ba a daina wallafa shi ba har sai shekara ta 1969, inda aka yi zama na musamman. Manya-manyan malaman Kiristoci na duniya, Yahudawa suka jawo hankalin cewa idan kuka bar wannan abu ya ci gaba da tafiya, wannan rahoto idan kuka bar shi aka ci gaba da buga shi, jama'ar duniya suka gane, to lokaci guda kowa zai musulunta, musulmi za su ƙwace muku mutane. Saboda haka sai aka shiga aikin canza al'amura da kuma gurɓata wannan labari da ɗaukan nauyin wasu mutane da shafukan intanet suna cewa wannan labari ba shi da madogara. Amma ba za ka iya samun wata isasshiyar hujja da za a iya dogaro da ita akan tabbatar maka da cewa wannan abu bai inganta ba, saboda cibiyoyin bincike da suka yi wannan bincike suna nan fa har yanzu, ba su baje ko ba su bata ba a duniya, kuma su ba su fito sun ce abin da aka ce sun fara ɗin ƙarya ba ne. Sannan waɗanda suka yi wannan bincike wanda aka ayyana sunayensu, wasu suna nan, wasu kuma sun mutu, amma iyalinsu ai suna nan, za su bayyana cewa abin da aka ce iyayen sun yi ɗin nan ba gaskiya ba ne ba. Sannan uwa uba, shaidun gani da ido, ko yanzu idan mutum ya shiga ƙasar Rasha ya tafi cibiyar wannan bincike, zai samu binciken kuma zai ga idanuwansa za su gane masa wannan allo wanda yake ɗauke da wannan bayanai. Yan uwa, wannan ya tuna min da ranar 24 ga watan Zulhijja, wanda ya daidai da 3 ga watan Afrilu shekara ta 631, wato miladiya, lokacin da tattaunawa ta yi zafi tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da nasaran Najirana. Su nasara ne, wato Kiristoci ne. Sun matsa akan Trinity da kuma rashin amincewa da manzancin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dage akan cewa lallai Allah ɗaya ne, ba shi da abokin tarayya, yana tsaye da tauhidi, yayin da su kuma suke rushe tauhidin. A baki ana cewa Kiristanci da addinin Buda da addinin Yahudanci da na Musulunci duka ana ce da su monotheism, ma'ana masu ƙoƙarin ko rajin bautawa Allah ɗaya. Amma fa Nasara suna cewa ko kuma suna ƙaddara cewa Allah uku ne. Su kuma Yahudawa sun ce Uzairu ɗan Allah ne. Mu kuma Musulmi mun ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Waye mai addinin tauhidi a cikinmu? Saboda haka Annabi ya dage akan koya musu tauhidi, su kuma sun dage akan lallai sai sun wa Allah shirka. A gefe guda kuma suna cewa Annabi Isa ɗan Allah ne. Wannan ja'in ja ta yi tsanani ƙwarai da gaske, wanda har sai ta kai ga saƙonni suna yawan zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa duk lokacin da Yahuda da Nasara suke wa'azinsu, to fa suna ƙara fito da adawarsu na manzancin Annabi da kuma ƙara kururuta aƙidarsu ta karawa Allah kishiya, tare da ɗaukar nauyin yaɗa ƙaryata manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin Larabawa. Al'amarin hayye zafi ya bayi zuwa ga Allah ya yi wa manzon Allah umarni dan ya kwantar masa da hankali, saboda ya ga yadda yake damuwa akan sai ya ɗayanta shi. Sai ya ce, ya Rasulallah, faman hajjaka fihi min ba'd ma ja'aka min al-ilmi faqul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusikum wa anfusakum summa nabtahil fanaj'al la'natullahi 'alal kazibin. Ya Rasulallah, wanda duk ya ƙara jayayya da kai akan wannan al'amari na addini naka bayan ilimi ya zo maka daga Allah, to ka ce masa, ka ce da su, ya Rasulallah, mu kirawo ‘'ya'yanmu, mu tattaro matanmu, mu tattaro kawunanmu gaba ɗaya. Gwara-gwara abin da ayar take cewa, ka ce da su, ya Rasulallah, mu kirawo ‘'ya'yanmu, su ma su kirawo ‘'ya'yansu, mu kirawo matanmu, su ma su kirawo matansu, mu kawo kawunanmu, su ma su kawo kawunansu, sai mu haɗu a guri guda, sai mu yi mubahala, sannan mu sanya la'anar Allah da tsinuwarsa akan maƙaryaci tsakanin mu da ku. Shikenan.
Aka sa rana, ranar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai fito da abna'ana, zai fito da nisa'ana, zai fito da anfusana, su ma su fito da nasu. Sannan a tsina ta teniya, wanda da yake kan ƙarya, to nan take Allah ya tsine masa albarka kuma ya zama aya a wurin Allah. Bayan sun yi wannan yarjejeniya da annabi, an kuma sanya rana, sun koma sun gaya wa shehinnan malamansu cewa ga yadda muka yi da Muhammadu. Ɗaya daga cikin malamansu ya gaya masa cewa ku je ku yi min ganganima, ma'ana leƙen asiri kenan. Idan kun ga ya fito da mutane da sahabban shi gaba ɗaya, to kuma ku fito kawai. Amma idan kun ga ya fito shi kaɗai da mutum huɗu tare da shi, kuka irga kuka ga mutum biyar ne gaba ɗayan suka fito, to ina umartar ku da kada wanda ya bari ko akwai su je wannan gurin. Wallahi waɗannan fuskokin guda biyar idan suka tsine wa dutse, to sai Allah ya lalata shi wallahi. Kuma abin da ya faru kenan, wannan rana da ta zo, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai aka gan shi da ‘yarsa Sayyida Fadima da ƙaninsa Sayyidina Aliyu da jikokinsa Imamu Hassan da kuma Imamu Hussein. In kun haɗa su biyar kenan, wato ahlul kisa. Da manzon Allah ya je wannan fili tare da wannan tawaga tasa, bai samu kowa a gurin ba. Wannan ya ƙara gasgata annabcin manzon Allah. Kuma tun daga wannan lokaci nasarar Najrana ba su ƙara motsi da sunan rigima da manzon Allah kai tsaye ba. Kun ga kenan an san alfarmar wayannan mutane. Wannan tarihin na mutanen Najrana na mubahala da Allah ya bayar da labarin ta yi daidai kuma ta yi kama kuma ta ƙarfafi labarin da masu binciken ƙwaƙwaf na Rasha suka aiwatar akan wannan katako na jirgin Annabi Nuhu. Wannan tarihi da na karanta, a duba dukkanin tafsirai na wannan aya da kuma tarihin mubahalar. Mutum ma yana iya rubuta mubahala event, zai gani a turance yadda aka kawo wannan rahotanni kamar yadda na ayyana su a yanzu. Ingantattun ruwayoyi ne da kuma sira, hasali ma ga Alkur'ani kacokan ya magana a kanta, ƙarshen inganci kenan. Kuma dai wayannan biyar ɗin su ne a hadisin Ummu Salama, Allah ya ƙara mata yadda, ta ce wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira Aliyu, ya kira Fadima, ya kira Hassan, ya kira Husaini, sannan ya shiga tsakaninsu, ya lullaɓa bargo a kawunansu, yana cewa Allahumma ha'ula ya ahlu baiti, ya Allah, wayannan su ne ahlu baiti na. Ruwaya ta ce babu abin da baya motsi a cikin wannan gida, hatta banguna, bango bango na ɗakunan gidajen suna amin, suna amin da irin addu'o'in da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi. Ummu Salama ta yi yunƙurin shigowa cikin wannan bargo cewa ya Rasulallah, ni matarka ce. Hasali ma Ummu Salama tana da alaƙa ta jini da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma annabi ya ce mata a'a Ummu Salama, ke dai kina kan alkhairi, amma wannan biyar ɗin babban magana ce. Allah ka ba mu albarkarsu, tunda har annaba ma suna neman albarkarsu, tunda har mursalai ma suna neman albarkarsu. Allah ka ba mu albarkarsu, ka yarda da mu, ka karɓe mu a matsayin hadimansu duniyar mu da lahirar mu. ‘Yan uwa, babban dalilin da yasa wayannan Yahudawan ba sa son wannan labari ya tashi, daga lokacin da labarin ya tashi aka fara zuwa bincike wancan gurare, to hankali fa zai bayu zuwa ga tsibirin Darbent. Wannan tsibiri na Darbent shi ma ɗin yana fa cikin Turkiya ɗin a yanzu. Kuma tsakanin waɗannan tsibirai guda biyu, ina nufin tsibirin Darbent da kuma tsibirin Araratus, nisan su yana ƙasa da kilomita 1000. Wannan katanga da Sarki Zulƙarnainu ya gina tana a tsakanin wannan guri fa. Wannan katangar wacce Yajuju wa Majuju za su tsallako ta su kuma addabi duniya da fasadi, su cika duniya, su ta fasadi a duniya. Yajuju wa Majujin nan, to wannan katanga fa yan uwa tana kusa da wancan guri da jirgin Annabi Nuhu ya sauka. Hasali ma idan mutane suka hau wannan dutse inda aka yi binciken nan na jirgin Annabi Nuhu, idan suka sanya na'urar hangen nesa suna iya hango wannan katanga, katangar Sarki Zulƙarnainu, wanda ake cewa Yajuju wa Majuju za su karya ta a ƙarshen duniya, sannan su shigo cikin duniya su ta damun al'umma. Wannan tarihi, wannan katanga tana nan a iyakar Turkiya da Azerbaijan, daura da madatsar tekun Caspian, wanda nan ita ce jelar ƙarshe ta Europe, ma'ana yankin Turai kenan. ‘Yan uwa, Yajuju wa Majujin nan fa su ne wa'annan Turawan, su ne wa'annan Yahudawan da muke magana a kansu. Kuma yanzu haka wannan katanga ga hotonta nan, sun karya ta, ta kuma karye.
Kuma sun karya ta ne tun a shekarun 1910, lokacin da suka nufi ƙoƙarin karya daular Ottoman Empire. Sojojin Ingila da na Jamus da na Faransa ta nan suka riƙa shigowa. Kun ga a nan Yajuju Majujin da Annabi ya faɗa za su karya wannan ƙofa. To gashi nan fa sun zo sun karya wannan katanga. Lokacin da Annabi Zulƙarnaini ya yi nasarar gina wannan katanga, bayan sun kawo masa kuka akan cewa inna Yajuja wa Majuju mufsiduna fil ard, sai ya ce qala hadha rahmatun min rabbi. Bayan ya gina wannan katanga ta yi kasaita, sai ya ce wannan rahama ce daga Ubangiji na. Fa idza jaa wa'du rabbi ja'alahu dakka, sai ya sanya wannan gini rugujajje ya kwanta a ban ƙasa. Saboda me? Wa kana wa'adu rabbi haqqa, haƙiƙa alƙawarin Ubangiji na gaskiya ne. Wannan katanga ga hotonta nan kuna gani. ‘Yan uwa, wanda yake son ya riƙa ganin hotunan abubuwan da nake faɗa ɗin nan, to ya ziyarci tashar Nurul Haq da ke YouTube. A nan zai riƙa ganin hotuna na abubuwan da nake faɗa kai tsaye. Sun rusa wannan katanga, kuma a halin yanzu babu lungu da saƙo da masifarsu bata faɗa ba. Wannan Turawan na Europe da na Amurka waɗanda suke samun cikakken madadi daga munafukan Larabawa, su ma annabin ya ba labarinsu, inda ya riƙa addu'a: Allah ka yi albarka ga Yaman ɗinmu, Allah ka yi albarka ga Sham ɗinmu. Ya yi addu'a a ƙasashen musulmi da yawa, amma sahabban sun tambaye shi, ya Rasulallah, baka yi wa Najd ɗinmu addu'a ba? Annabi ya kau da kai. Suka ƙara tambayarsa a na biyu, baka yi wa garin Najadu addu'a ba? Shi ma nan ya kau da kai. A na uku ya ce musu nan ne ƙahon shedan zai tsiro, a nan ne za a fidda ƙahon shedan. Idan ana son a ga waye wannan ƙahon shedan ɗin, a biyo mu a Gaskiya Mai Ɗaci tun daga kashi na ɗaya, afuwan, tun daga kashi na 10, na 11, na 12 zuwa na 13. A nan za a ga wanne ne, ina ne wannan ƙahon shedan da manzon Allah yake magana akai, wanda in ka haɗa shi da wannan ƙaho na shedan da Annabi ya bada labarinsa da kuma wayancan Yajuju Majujin, sun haɗa kai ɗaya sun rufarwa wannan addini. Wannan iya dukan wannan addini ta ciki, ɗaya kuma na dukansa ta waje. Dukkaninsu jam'iyyarsu ɗaya, shine suna ƙin iyalan manzon Allah. Kar ka raɗa kar ka raga, wannan shine asalin rigimar. Sun tarwatsa al'ummar Annabi, sun rarraba kawunan al'umma, sun yaƙi addinin na ƙwaƙwalwa, sun yi mai wani irin yaƙi, yaƙin da idan mutum bai yi da gaske ba, ba zai gane yaƙin, saboda tunin ƙwaƙwalwar ta riga ta yi nisa. Kamar mutum ne da ya sha giya ya maye, sai kuma ka ta ƙoƙarin gaya mai wasu maganganu wanda ba ka son maye ya shigo cikin su, dole ne sai yi wannan maya, sai dai kai haƙuri kai ta yi har sai lokacin da giyan ta sake shi, to wataƙila lokacin zai gane me kake faɗa masa. Allah kai mana shirya, ka ɗora mu akan daidai, alfarmar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Juya al'amura a hannun waɗannan Yahudawa abu ne mai sauƙi, juya tarihi a hannunsu abu ne da suka saba yin sa. Musamman abubuwan da za mu iya tunawa a yanzu shine a shekarun 1940 wani mai zane da ake kira da Wana Salmans ya zana hoton fuska da kuma kan Jesus, wato Annabi Isa, inda ya bashi farar kala, ya kuma canza mai kalar gashi, ya kuma gyara masa idanuwansa. Aka ci gaba da yada wannan hoto a duniya har sai da wannan hoto ya maye gurbin tsohon hoton Jesus da mutane suke da shi a hannunsu. Ƙasashen Afirka da Amurka ba ka samun ɗaya daga cikin irin tsoffin hotunan Jesus ɗin na wancan lokacin. Su dama Afirka addinin ya zo musu da wannan fuskar ne kawai. Amma ina asalin fuskar Jesus ɗin take? Ina asalin hoton yake? Shine wanda Rasha take yake hannunta a yanzu, wanda take ƙoƙarin bayyana wa mutane cewa wannan fa Jesus ɗin da ake nuna mutane ba shine asalin hoton ba. Bayan barnar da su Columbus suka yi a farko, to shi ma wannan ya zo ya ɗora akan nasu. Duka wannan yanzu da wahala Kirista ka kalle shi ka ce masa wannan hoton Jesus ɗin ba fa shine asalin Jesus ɗin da kuke addini dan sa ba, ƙarshen ta faɗa za ku yi da shi. Amma masana tarihi sun tabbatar da haka, cewa an batar da wancan hoton Jesus ɗin, an sanya wannan hoton saboda matsalar tarihi da wasu buƙatu da suke son cimma a wancan lokacin. Manyan malaman Kiristoci na duniya na wancan lokaci irin su Edward J. Bloom da irin su Paul Harvey sun kalubalanci yadda aka mayar da hoton Jesus zuwa farar fata, farar fata kuma irin launin Turawa, inda suke cewa scholars like Edward J. Bloom and Paul Harvey have critiqued the historical representation of Jesus as white.
Adding that it reinforces the idea of white supremacy and can be used to justify historical injustice. Wayannan shehannan malamai sun nuna hoton da ake nunawa wanda yake wakiltar Jesus a matsayin farin mutum bature ba daidai ba ne. Ya ƙara da cewa wannan yunkuri ne na wannan aƙidar da ake da ita na cewa fararen mutane su ne suka fi kowane mutum alfarma a duniya. Wannan kuma rashin adalci ne, kuma ba a yi wa tarihi adalci ba. Yayin da Paul Harvey ya ci gaba da cewa the European Jesus is a product of history, cultural influences and artistic interpretation. Samuwar baturen Jesus ɗan yankin Turai, wannan kirkira ce kawai ta tarihi domin samun tasiri da kuma ƙirƙirarriyar ma'ana da fassara don cimma wata bukata. Saboda haka 'yan uwa, da haka suke amfani gurin juya al'amura. Tarihi yana sama su mayar da shi ƙasa, ko kuma kan ƙasa su mayar da shi sama, su binne abu ba za ka taɓa tunanin akwai shi ba. Kamar dai wannan misalin da na baku, hankali zai dawo kan kowa, mutane su farka su gane a wace duniya suke tafiya, a wani karni suke magana, lokacin da ake faɗa ɗin ne ya zo, me kuma ya kamata su yi? Ya kamata su mai da hankali kan shirman duniya, ko kuwa ya kamata su mai da hankali kan abin da ke gabansu? Kamar da yadda muke kallo, an haɗa wa wannan addini, an rafa wa wannan addini, so ake a ga bayan shi ta kowane bangare. Su kuma musulman kansu a watse yake, rigingimin su kawai yana kan abin da yake gabansu na faɗace-faɗace da kafirce-kafirce da mashirkance-mashirkance. Duk da shi din ma sharrin dai wa'ancan Yahudawa ne. To muna iyayen mu mu tona, mu bayyana, mu kuma isar da sako. Idan Allah Subhanahu wata'ala ya kai sakon a zuciya mai kyau, sai ta karba, sai ta fara tunani da nazari, a kuma fara bincikawa don a tabbatar da gaskiyar abin da ake faɗa. Kada ka damu da ka da waye ka ji ta gaskiyar, a'a, ba ruwanka da wannan. Kare tsaya ka fahimta, shin gaskiyar gaskiya ce? In gaskiya ce, ka ɗauka. Allah ka ba mu albarkar masu albarka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Nurul Haq News, Dr. Abba Albashir.